Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. Ya kuke, ya kuma jama'a? Ummi Nuhu, Ummi Nuhu, Ummi Nuhu. Jama'a, duk wanda ya kalli ƙwayan ido na ya san ba sai an faɗi ba, na ci kuka. Tun jiya na so in fito in yi bidiyo, to amma ba ni da ƙarfin gwiwan da zan iya fitowa in yi magana akan Ummi Nuhu. Abin da dai zan ce da farko shine, duk wanda bai kalli bidiyon nan ba, episode ɗin Ummi Nuhu, ya kamata ya je ya kalla tun daga farko har ƙarshe, because it's a must watch. Wannan episode ɗin, kar ku yi wasa da shi, akwai darussa da yawa da mutum zai tsinta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwa, rayuwa, rayuwa. Mu dai ba abin da za mu ce wa Anta Hadiza, wato Hajiya Hadiza Aliyu Gabon, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mata da gidan aljanna. Allah ya biya ki abin da kike yi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Wallahi tallahi, you are really trying, mama. I don comot cap for you. Na cire miki dan kwali. Wallahi kina ƙoƙari sosai, saboda wannan baiwa Allah at least ta fito ta yi voicing out, ta faɗi maganganu da yawa wanda suke cinta a cikin zuciyanta. Ta faɗi magana, ta yi kuka, ta zubar da hawaye. Mu ma mabiyanta ta samu kuka, mun zubar mata da hawaye, saboda dole ne akwai maganganu da ta faɗa, wallahi yana taɓa zuciya. Akwai maganganu da ta faɗa da yawa wanda wallahi sai da ne kuka. Kuma dai matan nan da kuke cewa wai tsufa tsufa, wallahi wallahi bata tsufa ba, wallahi ba tsohuwa ba ce. Kawai yanayi ne, yanayin rayuwa ne ya canza mata kawai. Saboda ta ce, ni ma ban san wace Ummi Nuhu ba, sai da na je na bincike akan ta. Ta ce tare suka yi fim da su Mansura Isa. Ga Mansura Isa nan, zamu ce tsohuwa ce? Ba za mu ce Mansura Isa tsohuwa ba ce ba. Kawai dai yanayi ne da kuma rayuwa. Wallahi kalamanta da ta faɗi, her last word was, "Time your time before time time you." And kun ga wannan last hug din, omo, that thing don touch my heart. Wannan last hug din da Anta Hadiza ta bata, it thing don touch my heart. Wallahi tallahi, wallahi ya kamata mu je mu kalla bidiyon nan, saboda akwai darussa da yawa. Minu su ne suka yi Fil Azal, suka yi Keji, suka yi Tutar So. Jama'a, ina ƙara nanata muku, azkar ɗin safe da rana kar a yi wasa da shi, yana da falala da fa'ida sosai. Wallahi tallahi, Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Dama so kana nake yi da ki daina nuna damuwa, dan san kyatan cikin zuciya da ewa, daure ki tashi tashi kar magauta su suma na sani.
Yau ma na dawo gare ki, ko kuma in ce na dawo gare ku 'yan uwana matan aure. Ni abin da nake so ku fuskanta shine duk abin da girma da arziki bai kawo shi ba, tsiya ba zai kawo shi ba. Duk abin da haƙuri da ladabi da biyayya bai miki shi ba, rashin haƙuri ba zai miki ba. Ni ina so ki fuskanci cewa namiji mutum ne mai daraja, namiji mutum ne mai kima, namijin ma mijinki. Baki da babban gata da ya wuce mijinki. Mutumin da ya cire kuɗinsa ya aure ki, ya zaunar da ke gu ɗaya, ya biya sadakinki. Wallahi ku kula, wallahi duniyar nan da kuke gani ba komai ba ne, ba komai cikin duniyan. Mu muke ganin kamar duniyan wani abu ne. Wallahi duniya ƙarya ce. Yar uwata, ki kula, duniya ba komai. Bari in gaya miki abin da baki sani ba, yar uwata. Babu inda ya kai gidan miji daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko kuma duk inda zaki taka kafa ki je ki, idan ba da mijinki kika je wannan gurin ba, baki da daraja. Duk inda zaki je ki zauna a cikin duniyan nan, ko ya yake dukkansa, idan ba gidan mijinki bane, baki da daraja. Yar uwata, ni ban so a ce ke kin gaza. Na ji wasu suna ta ce mini, ai namiji duk yanda ka yi ladabi sai ya yi kaza. Baki dai yi ladabin ba, ki ya faɗa Ki yi, ki yi, ya ce ki bari, ki yi, ki bari. Ina yi bari na bari. Bari gaya miki, babu abin da namiji yake so kamar ladabi da biyayya. Sannan abu na farko, ki toshe kunne da jita-jita akan mijinki. Wane ta zo ta ce miki mijinki yayi kaza, wane ya zo ya ce miki mijinki yayi kaza. Mance, yar uwata, fuskanci mijinki kawai. Ki san wane ne shi, ki san darajansa. Ki riƙe shi hannu biyu, ki mai ladabi da biyayya, ki zama mai tsafta. Kafin ya tashi bacci, komai ya gan shi a tsaftsaf. Ki zama na in za ki yi mai magana, ki san me za ki furta akan mijinki. Ki zama mai kunya akan mijinki. Ba kowane magana da zai fito a bakinki faɗe shi kawai ba. Ya kamata ki san waye mijinki. Ki san cewa mijinki mai daraja ne. Ki ba shi darajansa, ki kula da shi. Ina yi bari na bari, wallahi wallahi ko shi shedan ne, in za ki yi wannan abin da na faɗa, yi na yi bari na bari, wallahi tallahi sai ya baki mutuncinki. Namiji mutum ne kamar raƙumi da akalansa, duk ta inda kika bi da shi ta nan zai bi ki. Bari in gaya miki cewa ‘yar uwata, mu mata mu muke nema wa kanmu daraja ko mutunci. Ke za ki nuna mishi darajanki, kuma ke za ki nuna mai rashin darajansa. Darajanki, ke za ki koya mai ya mutunta ki, kuma ke za ki koya mai kar ya mutunta ki. Shi namiji mutum ne mai son ladabi da biyayya. Namiji mutum ne wanda mace take iya siya zuciyar shi a lokaci kalilan, amma da ladabi da biyayya. Kai ya zama na komai ki ɗauko wani abin ma da kin san mijinki fa ba shi da shi, bai da hanyar shi, ki ce wai sai ya miki. Haba yar uwata. Ni ina son ki san cewa aure ibada ne, ki sa a kanki cewa aure ibada ne. Wallahi wallahi babu inda ya kai gidan miji daraja. Wannan rayuwan da kike gani, irin rayuwan 'yan mata, irin rayuwan 'yan matan mu, 'yan mata mu ki gan mu yau makeup, muna gidan makeup, gidan hoto, kaya mai tsada. Wallahi yar uwata ƙarya ce. Duniyan ba ta da tabbas, ba komai cikin duniya. Mu ne muke ganin kamar duniya akwai komai, babu komai. Ƙarshen daɗi a duniya shine ka mutu ka shiga aljanna. To an ce aljannan naki yana tafin kafansa, sai ya ɗaga za ki samu. To me kike jira yar uwata? Ba abin da ya kai daɗi a duniyan nan irin ka mutu ka shiga cikin aljanna. Sannan ga kike da wanda zai kai ki aljanna, aljannan ma cikin aljanna firdausi. Me kike jira? Wallahi ko giwa kike so, namiji in zaki mai ladabi da biyayya, wallahi sai ya nemo miki. Saboda ai baki da ma babban masoyi sama da shi, tunda shi ya cire kuɗin sa ya aure ki, ya biya sadakin ki. Me yasa ke ba a ce ki kai sadakin gidansu ba, aka ce shi ya kawo saboda darajansa? Wallahi ku daina biye wannan zamanin, zamanin ƙarya ne, ba komai. Yar uwata, ki zama jaruma a gidanki nake so. Kar ki gaza, kar ki zama mai hutu akan mijinki. Duk yanda mijinki yake, riƙe shi hannu bibbiyu. Rayuwan akwai wahala. Duniyan nan ba komai. Ya Allah, da ina da ka inna lillahi, ina da ina da ilimin da zan gaya miki girman namiji. Amma kar ki damu yar uwata, ina nan ina kan nema. Har gurin Daurawa sai na ziyarta kuma zan dawo gare ki. Ni dai abin da nake so kawai ki zama jaruma. Ban so a ce ke ce kika gaza, gara a ce shi ne ya gaza. Namiji mutum ne mai daraja. Ban ce baki da daraja ba. Mu mata mu ma muna da daraja. Mu da Allah ya yi mana baiwa. Ke fa uwa ce, kar ki manta, mai ba da tarbiyya. Ban ce baki da girma ko mutunci ba. Kina da girma da mutuncin ki, amma ina son ki san cewa mijinki yana da daraja. Ki kula sosai, duniyan babu komai, ƙarya ne. Yar uwata, mijinki ko dusa yake baki, yi haƙuri ki zauna da shi a haka a wannan zamanin da muke ciki. Wallahi idan baki haƙuri kin zauna a gidan mijinki ba, kika ce kin biye wa rayuwar social media na yanzu, zaki da na sani. Yar uwata, wannan da na sanin nake ji miki. Allah, duniyan ba komai. Ki yi haƙuri da duk yanda mijinki yake, saboda ibada ne.
Wallahi duniyan ba ta da tabbas. Ba za ki gane, ban san ya zan kwatanta muku ba. Amma a kula. Ban ce dole sai kin saurare ni ko kin dama in ji Hausa sun ce wai ka ji maganan malam, amma kar ka ɗauki halin malam. Ni abin da nake so, 'yar uwata, ko da kin zo kallon maganganuna, ina son ban yi dan in burge ki ba, amma ina rayuwan ba za ki gane rayuwan yadda take ba, saboda ke kina cikin rufin asiri. Allah ya miki rufin asiri tunda kike gidan mijinki, amma ba za ki gane yadda nake kwatanta miki ba. Amma ni wannan da na sanin nake tsoratar miki. Wallahi duk yadda mijinki yake, ki riƙe shi hannu bibbiyu. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima. Ban ce baki da daraja ba, kina da daraja, kina da kima. Ke da Allah ma ya miki baiwa, baiwan tarbiyyantar da me zan ce, ba san ya zan kwatanta miki zancen nan ba. Amma yar uwata, ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kake wasa, kake wasa, ki zama jaruma a gidanki, ki kauce batun jita-jita, kauce da wannan abun, duk ƙarya ce. Ki zama mai haƙuri, kar ki gaza, yar uwata. Rayuwan ba komai wallahi, ba komai wallahi, ba komai, ba komai.
Wato ba abin mamaki baya karewa a duniya nan. A cikin satin nan akwai wani abin da yake ta trending, bidiyon yan mata guda su huɗu ne ko guda biyar. Wai suna magana akan wanke-wanke, wanke-wanke. Allah na tuba, kafe ni a gidan kuma kika taso kina wanke kwanukan mutane biyar, mutane 10, sama da 10. Wanke-wanken gidan mijinki ne ba za ki iya ba, 'yan uwa? Kun ga ku bar matan aure su zauna a cikin gidajensu. Ku bar matan aure su zauna a gidan mazajensu na sunna. Ku dai ba ku samu auren nan ba. A to kuna nan kuna yawon tallata jikinku gabaki ɗaya mu, duk ɗaya zan cike tunda TikTok muke gabaki ɗaya mu. To ko ba ku samu mijin aure ba. Gwara ma a cikin ku gabaki ɗaya, ko ku huɗu ne ko ku biyar ne, mutum ɗaya ce ta samu ta yi aure, ita ce Zara. Ita ma ta yi aure, ina tunanin auren ta da kyar idan ya yi wata ɗaya. Auren ya mutu, maka ƙara kallon ta a TikTok a Kannywood. To wato idan tunanina zai bani daidai, wato rashin wanke-wanke ne ya kashe mata aure. Kai, Allah mun gode maka, Allah abun godiya. Ita kuma ɗiyar jahila cikin tasu, ko menene sunanta ko menene labari na? Oho, ban san sunanta ba, idan kusan sunanta ku sa shi a comment section in gani. Ina zaune a gidan ubana ina cin biza ko fisa ne ko menene abin tuke. Wai in ka aure ni ka kai ni gidanka ka ce in yi wanke-wanke. Don ubanki zaune a gidan ku mana. Kuna son aure kun rasa ya za ku sa kanku gabaki ɗaya a duniyan Allah nan, ma'alish ma'alish. Kuna son miji, kuna nan kuna tallata jikinku, ba ku samu mai siya ba, kun tallata sai dai mutanen banza su taya. Shine za ku zo ku kashe wa yayunmu da ƙannenmu da Allah ya rufa musu asiri suna zaune a gidan mazajen su asiri, shine za ku zo ku tono mana su. Mu ma da muke faman zawarci nan ba jin daɗin ta muke ba. Komai lalaci, na rantse da Allah, gidan miji ya fi gidan ubanka. Ko da a ce a gidan ubanka ana sa maka duk wata ana sa maka miliyan 1, haba mama na, sai mijinki ya ɗaga kafa za ki shige aljanna. Mu ka kin gamu nan in muka yi wanka muka yi kwalliyan a banza. A to ba uban ladan da za mu samu, ma'alish, ba uban ladan da za mu samu. Amma a gidan mijin nan fa, ko irin ina muka yi, na rantse da Allah lada ake samu. Lada ake samu, lada ake samu. Kin gane? In na goge takalmin mijina lada nake samu, in na mai wani farfar da ido lada zan samu. Ina nan ina kashe kaya, ina kashe kuɗi akan kaya. Wataƙila ma idan na saka kaya ma wani sa'in sai dai a zage ni. Sai dai a zage ni. Ato babu uban da zai kalle ni ya ce yayi kyau. Karangarun bariki na wataƙila masu nake wa kyau. Yanzu da a gidan mijina nake, ai ko ɗan tafiya ne nace babe, sai ce mun kai kin yi kyau. Haba, haba, ku bar mutane da girman Allah su zauna a gidansu. Wallahi ku bar mutane su zauna a gidansu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkai da fatan kowa ya wuni lafiya. To a gurguje dai wannan bidiyon na yi shi ne akan Maryam Labari na, wato Fatima Hussein. Ni dai a taƙaice ni fan ɗinki ne, eh, kuma ni zan baki shawara ne a matsayina na fan ɗinki. In ba ku manta ba, akwai lokacin da kika je amsan award, ba irin kalaman da ba mu yi miki ba, saboda me? Mun ji daɗin shigan da kika yi, mun ji daɗin abin da kika yi, har muka ce in kika mana laifi nan gaba ma mun yafi. To yanzu ni dai shawara ce zan baki. Ki bi stardom a hankali. Ki bi stardom a hankali. Saboda wasu lokacin da duniya take yi da su a lokacin ba abin da mutum ba zai ji ba. Stardom ba ƙarya ba ne, eh wallahi stardom ba ƙarya ba ne ba, amma kamar yadda kike nuna ke mai ilimi ne, to ki amfani da ilimin ki, kar ki bari wasu su yi amfani da ke su yi downgrading ɗinki ta inda ke baki yi tunani ba. Wallahi tallahi. Yanzu saboda ke ake yayi, ko ta halin kaka za a bullo miki da wasu hanya wanda ke baki sani ba, wallahi tallahi downgrading ɗinki za a yi. Wallahi la'azim ke baki sani ba. Ki bi stardom a hankali, ki bi shi a hankali, ki daina mishi gaggawa. Kar ki bari a miki ingiza mai kantin. Wallahi kar ki bari a miki ingiza mai kantin. Kin dai gani kowa ya fito ya kafe albarkacin bakinsa, kafin a kira sunayen ragowar guda uku sunan ki za a riga kira. Kafin a kira sunayen ragowar guda uku sunan ki ake riga faɗa. Me ne za ku zo ku ce wai mace in ta yi aure kar ta wanke wanke, kar ta me, kar ta me? Na fi sabilillahi wannan ma hurumin ku ne? Hurumin ku ne wannan? Wannan ba hurumin ku ba ne ba. Bai kamata ba irin wa'annan abubuwan, fi sabilillahi. Yanzu ni sai da na shekara 7 ina buɗe wa baban Hamza gate. Gate sai da muka kira mai gadi, shekara 7 ina buɗe wa baban Hamza gate. Domin a ciki eh bada wallahi tallahi mu mazajen mu ba wanke wanke ba, ba wanki ba, in ta kama ma su karan kansu wanke su zamu mu wanke su tsaf mu sille su. Wallahi tallahi ki raba kanki. Ni a matsayina na fan ɗinki, ni ban ji daɗi yadda ake kafe ki a ce kaza, wannan ya faɗi albarkacin bakin shi, wannan ya faɗi albarkacin bakin shi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki sama ma kanki salama. Ba a yi wa stardom haka, ba a yi wa ɗaukaka haka. Ki bi ta a hankali, ki bi ɗaukaka a hankali, ki daina bari ana miki ingiza mai kantin. Ina raba ki, wallahi wallahi ina raba ki. Na san abin da yasa nake faɗa miki haka, ina raba ki, ina raba ki. Hato kuma dai ku daina fitowa kuna cewa wai ƴan mata su daina yi wa matan aure su daina yi wa mazajen su kaza kaza, ba wurin ku ba ne ba. Abin da ya shafe ku, ku ƙyale matan aure su ji da abin da yake damu su. In za ku ba da shawara, ku ba da shawara based on ƴan mata. Amma magana aure, ke da ba aure kika ba, ki shiga daga ciki ba, me yana ki ma na kawo magana aure? Ai haka kawai a je a miki ingiza mai kantin, wallahi tallahi zaki bata stardom ɗinki. Wallahi zaki bata stardom ɗinki. I am telling you the fact. Na san abin da yasa nake gaya miki haka. In kika bari aka ci gaba da miki ingiza mai kantin, zaki sha mamaki. Zaki ce good girl ta faɗa. Zaki ce eh, good girl ta taɓa kafewa ta faɗa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Sannan mutane da Allah kar ku manta da azkar. Azkar ɗin safe da na yamma kar ku yi wasa da su, saboda rayuwa yanzu ta zama sai a hankali. Wallahi tallahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In fito miki a mutum, in kin ga yanda 'yan matan suke yi wa mazajen kun biyayya a titi, ba igiyan aure fa kansu ba, maganin da nake miki ba babu fa, wallahi irin biyayyan da suke musu sai dai kawai dai a bari. Amma wallahi me, bari in baki misali, akwai wasu matan da zaki ji suna cewa ai wata yake nema a titi, na yi na yi in raba su na kasa, na ce ya rabu da ita. Wa kina yi ba dole ki kasa ba, wallahi dole ki kasa. Kin je kina mai tsageranci a gida, tana nan in kin ga biyayyan da take mai kamar ranta zai mutu, tana so ta fitar da ke, wallahi so take ta fitar da ke ta shiga. Ki tsaya nan ke dai, ki tsaya nan, kar ki mai biyayya, za ki ga kanki a gaban ki. Yan matan yanzu, ke kin san ko yan matan yanzu, wallahi in za ku nutsu ku nutsu, in za ku nutsu ku nutsu, ku yi wa mazajen ku biyayya. Yan matan yanzu, yan matan yanzu abubuwan da suke kanka zai ɗauka. Yan matan yanzu ma da muke yi zance, dan da ni ma ban samu na shiga ba, amma ni dai in na samu na shiga sai inda ƙarfi na ya ƙare akan mijina. Na rantsi ta wurin biyayya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yan matan aure, in gaya muku gaskiya, ki yi wa mijinki biyayya kamar zaki mutu. Dan yan matan da ke gani a layi ɗin nan ba abin da ba sa wa mazajen ku, ba mu sani ba ne, ba mu ga muna gani ba, ba abin da ba sa musu, har kaya suna saya musu, su ɗauke su su kai su nan da nan da nan a saya musu abinci. Ba fa mijin auren ta ba, bai aure ta ba fa, a matsayin budurwa da saurayi fa suke, balle ke da kike yana mijinki. Ai sai inda ƙarfin ki ya ƙare, sai inda ƙarfin ki ya ƙare, tunda ke matarsa ce, igiyan aure ne akan ku, kuma aure ibada ne, ibada kuke yi. To ga ta nan a titi wadda in ta yi ma zunubi za ta samu, balle ke. In za ku nutsu ku nutsu, wallahi in za ku nutsu ku nutsu. In gaya muku gaskiya, in fito muku a mutum, ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, ki mai biyayya, ki ji maganansa, ki ji tsoron Allah.
Ki kai sallah, ki ɗaga hannu, ki yi wa Allah godiya, sannan ki yi wa mijinki addu'a. Allah ya rufa mai asiri, ya albarkaci nemansa. Ki dage akan mijinki, ki mai biyayya, ki mai addu'a Allah ya kare shi da shedanan zamani, dan akwai su suna nan. In kin ki kuma za ki ga kanki gabanki. Muna nan yan mata kan.
Jama'a, yau labarin wata baiwa Allah na kawo muku wacce take cewa somshi wallahi na ɗauka kafin in yi aure ko zan iya ba mijina kuɗi ya ƙaro aure, sai daga baya da na shiga gidan na fuskanta ashe abin ba haka yake ba. Na ce baba mu sha me ya faru? Ta ce auren soyayya muka yi da mijina kamar zan mu cinye juna, in gaya miki, saboda ƙaunar da nake masa ya sa ma nake ci gaba da karatu. Aka zo aka yi aure, muka zo muka tare sumshi, yan uwansa kowa sona da ƙauna ta yake sumshi. Ana haka na zo na samu cikin fari, zo ki ga ƙauna da ɗauki da waye da ake wa wannan cikin sumshi, ina gaya miki sai haddasa ɗinke ɗinke da waye da waye, ciki ya zo ya bari. Bayan na yi bari sai na tafi.